Rigar da wane ne wane ne ya saka, motar da wane ne ya shiga, motar da wane ne ya shiga. Yi aiki dan Allah, wannan ba komai ba ne, Allah zai iya baka. Ina rantse muku da girman Allah, wallahi mota, gida, riga, duk abin da ka sani ne, wallahi baya bani sha'awa, bai burge ni. Ba abin da ke faranta mun rai kamar a shirya aikin da'awa, aikin da'awa ya nasara. Su wa'annan ba komai ba ne. Mota ta ta ƙone, jeep, za mu tafi wajen wa'azi Azare. Na rantse da girman Ubangiji, akan hanya motar ta ƙone. Kamin na isa garin na manta da mota ta ta ƙone. Na isa garin mutanen na mun jaje, wallahi na manta me ya faru. In iya tunawa Allah bai bana kuma da ƙone wata da sanda bacci ya kwashe ni a cikin mota ba a minti 10 ba. Wallahi na san mutane sama da uku huɗu, mana Abdulbasir ya san wasu, ku tambayi Adara Ahmad Suleiman, sun kira ni don girman Allah ya tura musu number account, za su ban kuɗi, sun ji abin da ya faru. Na ce ba shage da zan tura number account. Allah ya ɗora min jarabawa, kuma ba wacce tafi ƙarfi na ba ne, na ɗauka. Ran nan ina zaune sai ga shugaba ya kira ni, wani bawan Allah ta hannun shugaba ya sai mota ta naira miliyan 100 ya bani kyauta. Motar sai da ta kusan wata ɗaya a gidan shugaban jina ɗauko ta ba, ya ce ta tare masa hanya, a fidda ita a je a kai ta gidana.
Watan ka ga babban mutum da cikakkiyar kamala da siffa ta addini, wani ma ka gan shi da furfura, hakan fa ba shi yake nuna yana da cikakken tsoron Allah da ba zai iya yin ƙarya ba. Musamman irin wannan Sardaunan Maula da ya zama ƙasar gumin maƙaryaci, duk ƙungiyarsu ta masu ƙaryar sunna sun san ba maƙaryaci irinsa. In ya fara shararo zance da iya shirya ƙarya, yadda ka san ana masa wahayinsa, ƙarya a gunsa. Gashi da bala'in neman duniya, wanda ba shi da imanin da in ya ga abin da zai samu, in ya ga inda zai samu, ko da haramun ne ya kauce mata, ballantana ta hanyar halak. Wanda ji yake kamar ya ci babu, yana bin 'yan siyasa da masu kuɗi ma tun ba su kira shi sun neme shi ba, yana ƙoƙarin ya shigar da kansa domin a bashi ya samu duniyar. Wai shi zai zo ya nemi muku barazana. Ai su kansu masu sauraron, tun da ka ji jikinsu ya yi sanyi ko kabbarar tasu ta rage, sun san kawai abin da yake faɗa ƙarya ne, kawai don ya neman ma kansa 'yanci ne, domin yanzu an fara mantawa da shi, saboda tun mangarar da shaka ya musu suka yi musu, aka yi musu tambayoyi a addinance suka gagara amsa, daga shi, daga na saman nasu har na ƙasan har zuwa kawo kansu, dukkaninsu suka gagara amsa. Su kuma suka yi tambayar aka amsa, sai mutuncinsu ya zube a idon al'umma. Aka daina sauraron su, tunda an san dama neman duniya suka sa a gaba da maularsu, sai mutuncinsu ya zube. So yanzu sai yake son ya yi amfani da wani method a matsayin content na barazana da nuna shi cikakken tsoron Allah, ba abin da yake gabansa illa irin da'awa da ɗaukaka addini. A wurin tafiyar da'awa ya rasa jeep ɗinsa ta ƙone, ƙasa da minti 10 wai har ya manta abin da ya faru. Kai, a karma kallahu, mutumin da yake ji kamar ya ci babu, wanda har cikin mata shiga yake ce su kawo nasu sadakan sai sun taimaka wa addini, dole ko ba su niyya ba ko ba su da shi su shiga su aro fa. Akwai bidiyon yana nan, sai mu saka muku in kun manta. Ji yake kamar ya ci babu. A wannan lokacin da yake haɗa maulansa, akwai wani da yake jawo hadisi, ya ce a yanzu ba maganar hadisi ake ko aya ba, ba maganar lahira ake ba tukun, a bari ya tara duniyarsa sai sun kawo kuɗi, sai sun tattaro kuɗi tukunna. Kaga mai irin wannan fa wai shine zai zo ya nemi maka ƙarya ya ce ma babu abin da ke gabansa na duniya, wanda gashi kullun cikin kyale-kyale, kullun sha'awarsa ya ɗinka kaya, ya masa design, ya yi ado, kyale-kyale, ya hau motoci, ya sa takalmi mai tsada, agogo mai tsada, hula da za a kalle shi a ba da kwatance, a ba da misalinsa, a ce gashi. Da kansa fariya yake yana cewa ya fi gwamnoni shiga, shi da su waye ya kala da mai maula. Amma kaji shi yanzu ya zo yake ƙarya wai cewa an bashi kyautar mota ta miliyan 100, sai da ya barta a gidan shugaba. Ya barta can tukunna ta fi kimanin wata ɗaya, sai da ya gaji da ita ya turo mai da ita gida. Kana da irin wannan damar, Allah ya hore ma irin wannan, kake bibiyar wasu tun ba a neme ka ba, kana shigar da kanka ka ba da account ɗin, balle a ce ka kawo account ɗin a tura maka, ka ce ba za ka karɓa ba. Ai da sai ka taimaki mutanen garinku ko mutanen jihar ku da suke cikin tsananin yunwa da kunci da talauci da ake fama da shi, da jinya, da rashin wadataccen ruwan lantarki, wutar lantarki, da rashin ruwan sha, da rashin asibitoci, da rashin makarantu. Ba kanku za ku dinga gina kullum kana sa manyan riguna tsadaddu, kana barin wasu suna kwana da yunwa ba. Ko a cikin garin ku babu waɗanda suke kwana da yunwa.